الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta Lahadi 27 ga watan Rabi'u Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 13 ga watan 12 miladiya 2020. Muna cikin wannan babbar mu'jiza ta Annabi alaihi salatu wassalam, littafin Alƙur'ani. Muna cikin Suratul Ahzab, suran nan da take ta yi mana bayani cikin kima da daraja da karamci da Allah ya wa manzan Allah, kuma wanda ya wajaba ga dukkanin musulmi ya san irin wannan kima ta manzan Allah gwargwadon matsayinsa shi musulmi din, ya zama mumini, ya zama muhsini. Saboda haka muna maraba da dukkanin masu tarawa da mu a irin wannan lokaci daga wannan zawiya da ke unguwar Tudun Wada a cikin ƙaramar hukumar Nasarawa cikin birnin Kano, masu tarawa da mu akan shafin isar da saƙon manzan Allah na Facebook, akan shafin zawiyar Malam Aminu Mai Diwani Tudun Wada, ko shafin Awwalu Diwani Diwani, ko shafin Kabiru Sunusi, ko shafin Zuladeni Yusuf, ko shafin Umar Abdullahi, ko kuma shafin Aminu Mai Diwani, ko kuma waɗanda suke tarawa a shafi na YouTube wanda suke dubawa a shafin zawiyar Malam Aminu Mai Diwani ko shafin Amina A kamar yadda yake a rubuce. Alhamdulillah, za mu tashi yau akan aya ta 7 zuwa aya ta 8. Ita ma dai magana take akan kimar Sayyidina Rasulullahi, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa idh akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minka wa min nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam wa akhadna minhum mithaqan ghaliza. Aya ta 7 kenan. Aya ta 8 Allah ya ce laysa ala sadiqina an sidqihim wa a'adda lil kafirina azaban alima. To waɗannan ayoyi guda biyu su za mu yi nazari a kansu, mu duba a kansu cikin bayani da suke akan lamarin Annabi alaihi salatu wassalam. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa da manzon Allah, tunda lokacin da muka riƙi alƙawari, wato alƙawuran annabawa, muka riƙi alƙawuran annabawa. Wannan aya tana da ‘yan uwanta idan an zo tafsirul Qur'ani bil Qur'ani, fassara alƙur'ani da alƙur'ani, cewa alƙur'ani yana fassara kansa da kansa, wasu ayoyi su yi bayanin wasu ayoyi. A cikin suratu Ali Imrana, a cikin aya ta 81 zuwa aya ta 82, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa idza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin. To wannan aya ita ma tana ƙara bayani ne akan wannan aya ta cikin suratul Ahzabi, ko wannan aya ta suratul Ahzab tana bayani akan wannan aya ta 81 da aya ta 82 a cikin suratul Ali Imrana, ko a cikin suratul Baqara da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna rasulu alaikum shahida. Ita ma tana bayani ne, tana da alaka da ma'anar wannan aya. Ko kuma ayan nan ta cikin suratul Nisa'i, wacce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da Abdullahi dan Mas'udu yake cewa ka karanta mana Alqur'ani ya kai Abdullah. Sai yake cewa da manzon Allah shi Abdullahi dan Mas'udu, ya Rasulullahi, na karanta ma Alqur'ani a bayan ku cewar kai aka saukarwa da wannan Alqur'ani? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka karanta mun, ina so in ji Alqur'anin ne daga bakin wani na. Sayyidina Abdullahi dan Mas'ud ya ci gaba da karanto wa manzon Allah Alqur'ani tiryan tiryan, ya shiga cikin suratul Nisa har sai da ya zo.
Wannan aya da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa kaifa idza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. Yaya lamari zai kasance ya Rasulullahi a filin kiyama idan mun zo kowace al'umma da mai musu shaida, mai musu shaida al'umman manzan Allah, kai kuma kai za ka yi wa al'ummar ka shaida, kai kaɗai ne shaida. Shi a fagen kiyama kowane annabi, kowane manzo da aka turo wa al'umma, za a kirawo al'ummarsa a gaban Allah a ce wana ya zo, su ce bai zo ba. Sai a ce kai ka je, ce na je. Ce ya zo, su ce bai zo ba. Ka je, ce na je. Sai musu. Shi ko Allah a matsayin alkali ne a wannan lokaci, duk da yana sane ba zai ba da shaida cewa ai na sani ba. Shi haka alkali yake, ko a gabansa aka yi abin ba kawo shaida ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ajiye wannan ainihin wato ka'ida ta ainihin wato alƙalanci, cewa law yutan nasu bi da'awahum ladda rijalun amwala qaumin wa dima'ahum lakin albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man ankara. Kowace iri ya ƙara da kowane irin rikici sai an samu mai ƙara da wanda ake ƙara, sai a nemi shaida. To saboda haka su al'ummatai na annabawa idan sun tada musu, sai Allah ya tambayi wannan manzo, shin kai to kana da wata shaida ne? Sai ce ina da shaida. A cewa shaidar ka? Sai ce al'umma annabi Muhammadu. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nas. 'Alan nas a nan alal umami kenan, ala umamil madiya, a bisa al'ummatai da zai gabata. Mu za mu yi shaida, mu ce kai mutanen Annabi Musa mun karanta Annabi Musa ya zo muku, kai mutanen Annabi Nuhu mun karanta Annabi Nuhu ya zo muku, mu ba da shaida. Shi kuma manzon Allah sai ya zamana shi ne zai yi shaida ga wannan al'umma tasa. Shi ba za a ce kawo shaida ba, manzon Allah shi ne Allah yake karɓar shaidarsa, shi sai na Rasulullahi. To saboda haka wannan aya ta 7 wacce za mu tattauna da ita a yau da kuma wala Allah ma gobe, da aya ta 7 da aya ta 8 suna da munasaba, cewa wai za ka zana minan nabi na mithaqahum, tuna lokacin da muka riƙe alƙawuran annabawa, wa minka, to nan ma karatu ne, domin Allah zai faɗi sunan kowane annabi gayansa, ma'ana a faɗi sunansa ƙarara, amma manzon Allah, Allah saka yawa yake yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi sunan Muhammad Muhammad har gurare 4 a cikin Alƙur'ani. Maulana Shehu Ibrahim ya sha yi mana bayanin wannan, ya ce hikimar bayyana sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa ma Muhammadun kenan ko ma kana Muhammadun ala Muhammadin Muhammadun Rasulullah. Waɗannan sunaye guda 4 da Allah ya ambaci sunan Annabi Muhammadu, ya ce ya faɗe su ne saboda a fahimci cewa Alƙur'anin na Annabi Muhammadu ne, domin ba don haka ba wani ma sai ya zo ya shiga burtu ce ba manzo Allah aka sauko da Alƙur'anin ba. Ai wasu daga cikin ɗa'ifa masu zamiya suna da irin wannan ra'ayin cewar risalan ma akwai wanda aka aiko wa ita, Allah ya kare mu. To saboda haka duk inda Allah Tabaraka wa ta'ala zai faɗi sunan Annabi Muhammadu sai ya kara masa wannan risala. Wa ma Muhammadin illa rasulun. Ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah. Muhammadur rasulullah shine wato unzila ala Muhammadin wa huwa al-haqq, sai aka kawo al-haqq. Al-haqq tana ɗaukan sunan Allah, al-haqq tana ɗaukan sunan manzon Allah, al-haqq tana ɗaukan sunan Alqur'ani, al-haqq tana ɗaukan sunan addinin musulunci. Saboda haka wannan aya Allah sai ya sake sunan manzon Allah kaman kai din dai, kai din dai yana daga cikin siga ta alkunya, yana daga cikin siga ta girmamawa, wanda yake da girma a gurinka ka dinga sa kai sunansa. Mun faɗa hatta mu a cikin ƙabilanmu ta Hausa a da baya can mata ba sa iya faɗan sunan mazajensu saboda alkunya, mata ba sa iya faɗan hatta sunan ɗansu na fari saboda alkunya. Haka ɗa ba ya faɗi sunan babansa ƙarara, sai dai ce baba ko mai gidan ko dattijo. Kai mace ko wani namiji ma in aka haifi ɗa aka sa sunan mahaifi, Sai dai ka ji ana baban gida ko babale da sauransu. To wannan duka alama ce ta karamci, ta sakayawa. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala ai shine gaba da kowa, gaba da komai. Amma a wajen girmama manzan Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya koya mana yadda ake girmama manzan Allah. Sai ya ce wa minka, kaga karatu ne, wato kai mun hadda kai a ciki da muka ɗauki alƙawarin annabawa ɗin. Wa min Nuhin, da annabi Nuhu, wa Ibrahima, da Annabi Ibrahim, wa Musa, da Annabi Musa, wa Isa ibn Maryam, da Annabi Musa dan Maryam. Waɗannan da Allah ya ambata annabawa ne kuma manzanni ne, kuma suna da igiya ta gaba, ita ce ulul azmi, suna da matsayi na ulul azmi. Shi kuma manzo Allah ya zama shine shugaban ulul azmi din, sallallahu alaihi wasallam. Wa kazna minhum mithaqan galiza, mun riƙar musu alƙawari, alƙawari mai kauri, mai girman gaske. Alƙawari na farko wanda za mu samu cewar da Allah ya tara halitta gaba ɗaya ya ce ba ni ne Ubangijinku ba, sai halitta ta yi shiru, ta yi tsit. Manzan Allah ne ya miƙe a gaban Allah a alamun zari ya ce bala anta rabbuna, haka lamari yake, Allah kai ne Ubangijinmu. Sannan waɗannan ulul azama suka amsa, sannan annabawa ba manzanni ba ulul azama ba suka amsa, domin akwai annabawa manzanni wanda ba ulul azama ba, to sun amsa, sannan sauran annabawa suka amsa, sannan sauran bayin Allah, sannan sauran bayin Allah suka amsa. Amma manzo Allah ne shine amsa a farko. Ko kuma ayar ta sake fassara ma'anarta ta cikin suratu Ali Imran da Allah ya tattaro annabawa manzanni, sharaɗi ne cewa Allah ya riƙe alƙawuran annabawa, ya ce yayin da na baku littafi da annabta kuna cikin zartar da risalar nan taku a cikin al'ummarku, sai ga sayyidina Rasulullahi annabi Muhammadu ya zo, wanda a cikin littattafanku dai ga siffarsa shine annabi Muhammadu dan Abdullahi dan jika Abdul Muttalib, wanda aka haifa a garin Makka, da siffofinsa da alamominsa, cewa za ku yi imani da shi, ku ajiye matsayinku, ku yi biyayya ga Muhammadu Rasulullahi. Kowane manzo ulul azmi manzo sai da suka yi imani cewa in manzan Allah ya zo za su ajiye tasu annabtar su bi manzan Allah, har ma cewar idan da ba za su yi ba to sun ɗauki riga ta kangarewa Allah ba, ko za su kangarewa Allah ba. Wannan dai na tabbatar mai bin mu cikin karatukan maulidi, musamman a cikin littafin Alfaidul Ahmadi, ya san wannan aya, mun maimaita ta kuma muna ci gaba da maimaita ta, kuma ba za mu gaji da maimaita ta ba saboda girman manzo Allah take bayyanawa. Haka nan wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'alan nasi ɗin nan, wato matsayi ne na al'umman manzo Allah da Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi. To wannan dai duk mun samu wannan matsayi ne saboda darajar manzon mu annabi Muhammadu. Wannan ita ce aya ta 7. Aya ta 8 a cikin wannan sura ta suratul Ahzab, sai Allah ya ce an yi haka ne laysa alal sadiqina an sidiqihim, saboda Allah ya tambayi masu gaskiya daga gaskiyarsu filin kiyama kenan, an zo daga inda za a kira kowane annabi kenan, a tambaye su akan gaskiyar da suka zo sun isar da sako, su ce sun isar, kamar yadda muka yi magana. Sauran al'ummatai su ƙaryata a gaban Allah. Ka san ɗan adam a ƙasar shay'in jadalan, kamar yadda Allah ya faɗa, ɗan adam ya fi kowace halitta jayayya, a gaban Allah ma jayayya za su. To amma sai a ƙuruta su, shine an sirqihim wa adda lil kafirina azaban aliman. Allah ya tanaji azaba mai zafi ga kafirai. Wannan ita ce gundarin waɗannan ayoyi guda biyu wanda za mu tattauna da su a cikin wannan wato rana. Wala Allah bayanin da Shehul Islam ya koro a cikin wannan tafsiri na Firiya da tafsiri sifili na 5 shafi na 30 daidai, wadda za mu tashi, yake cewa uzukur, ka tuna, iza akhadna minan nabiyina mithaqahum hina ukhraju min sulbi adama kazzarri, kamar lokacin da aka fito da su, sai da aka fito da annabawan gaba ɗaya daga tsatson Annabi Adamu. To har Annabi Adamu aka tambaya, har da shi a ciki, sai ya san kimar sayyidina Rasulullahi. Aka fito da su kaman wato azzar, wato kaman ƙananan kiyashi, duk aka fito da annabawan da manzannin. Shi fa Allah kan komai ya gama. Eh, shi Allah kan komai ya gama. To shine yake faɗa wa minka, da kai ya Rasulullah, Kiɗaba ce don girmamawa. Shehul Islam ya ce bada'a bi zikirin nabi sallallahu alaihi wasallam. Anan Allah ya fara da ambaton Annabi sallallahu alaihi wasallama wa huwa akhiruhu, amma kuma gashi shi ya zo a ƙarshe a zahiri.
No.
Shine fa diddin bi diddin hayyara alqalba wal lubba. An ce shine ya zo a ƙarshe kuma shine farko. Babu inda za a ce farko ta zama ƙarshe ko ƙarshe ta zama farko sai al'amarin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Farko ta zama ƙarshe, ƙarshe ta zama farko, farko ƙarshe. Shi shiga shi ƙarshen su. Lihaza, saboda haka ne ta alamu za ka sani annahu sayyiduhum.
Sallallahu alaihi
Shi manzo Allah shine shugaban su. Sai ce wa min Nuhin, da annabi Nuhu, wa Ibrahima, da annabi Ibrahima, wa Musa, da Annabi Musa, wa Isa, da annabi Isa ibn Maryam, dan Maryam. Bi an ya abudullah, cewa alƙawari su bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala, wa yadu ila ibadatihi, kuma su yi kira zuwa bautarsa. Wa khazna minhum mithaqan ghaliza, mun riƙar musu alƙawari, alƙawari mai kauri, shadidan mai tsanani, bilo fa cewa sai sun cika. Qala Umaru, wata rana Sayyidina Umar dan Khattabi, Allah kare da gare shi, ya faɗa ya ce da manzo Allah, biya bi anta wa ummi ya Rasulullahi, ina da tambaya ya Rasulullah, na ba da fansar babata da babana ya ma'aikin Allah.
Amin.
Inna Allah ja'alaka khatimal anbiya, gashi Allah ya saka kai ne cikamakin annabawa, wa zakaraka qabalahum, amma a wajen lissafi sai muka ji ya fara ta kanka.
No.
Da sai a faro ta farko, sai a ce wa min Adama wa shisin, haka za a lissafo, amma ga ka kai ne. To wai yaya abin yake ya Rasulullah? To shine abin da wannan kalma da Shehu Ibrahim ya kawo, shine mai fito da waɗannan kalmomi, mai hakikin inda aka fito da magana, ya ce ware da indal Qurtubi. Wannan haka ya zo a littafin Qurtubi, tafsirinsa Ibn Kasir da tafsirin nan na Ibn Kasir wa gairihima, da ma wasunsu. Ma ruya an Abi Hurairata, wannan wani hadisi ne wanda aka roce shi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda gare shi, cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su'ila an qaulihi ta'ala, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama dangane da faɗin Allah madaukakin sarki inda Allah ya ce wa idza akhadna minan nabiyina mithaqahum wa minkum min Nuhin, zuwa dai ƙarshen wannan aya da muke cikin ta. Da aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato akan wannan, gashi Allah ya suturce suna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kala, sai manzon Allah ya ce kuntu awwalahum, ai ni ne farkon su. Wa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halala aslabil ladzina qad salamu. Wa awwalu mawjudin wa awwalu mawjudin wa awwalu khadimin ko haka zaka ji dai, wa awwalu tauhidin wa awwalu qa'imin wa awwalu mawsulin ila al-haqqi baligi. Qala, sai ya ce kuntu awwalahum fil khalqi, ni ne farkon su a halitta, wa akhiruhum fil ba'si, amma ƙarshen su a tasowa. Fa bada'a bi, sai fara ta lissafi da ni qablahum. Wannan haka ya zo a cikin tafsirin nan na Ibn Kasir, haka ya kawo shi a juz'i na 3 shafi na 470. Haka Imam al-Qurtubi shi ma ya kawo shi a cikin tafsirin sa juz'i na 3 shafi na 14, shafi na 14 haka ya kawo shi. Shine abin da yake kawowa dangane da suturta sunan manzo Allah da kashi a farko din sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Qaddamaka fi dhikri haisu qala wa minka, shine tambayar da sayyidina Umaru yake yi. Ya gabatar da kai a wajen ambato da ya ce wa minka. Wannan dai kamar yadda muka faɗa kinaya ce da girmamawa saboda mu san kimar sunan manzo Allah. Wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam. Sara annabi sallallahu alaihi wasallama yaqulu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana cewa awa ta'rifu man ana ya Umaru? To za a yi magana kenan. Ya Umaru, yanzu ka san ko ni waye kuwa? Kaga mun koma cikin faidal amari kenan. Ya Umaru, ka san ni ko waye kuwa? Ai wane mutum? Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahi. Ai manzo Allah babu wanda ya san hakikan nan manzo Allah sai Allah. La ya'rifu haqiqati ghairu rabbi. Ba wanda ya san hakikan ni na sai Allah na, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ci gaba da bayani, ana kaza wa kaza, qalahu kasiran. Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya ci gaba da yin bayani da yawa. Shine yake cewa akhbar Abul Fatih al-Muzaffar bin Ali al-Ma'ruf bil Hamdan. Abul Fatih al-Muzaffar dan Ali al-Ma'ruf bil Hamdan ya faɗa a cikin littafinsa Ara'is al-Afkar, sunan littafin Ara'is al-Afkari. Ƙala yake cewa haddasana Abu Muhammadin, Abu Muhammad ya zantar da mu, Ahmad bin Abdulkarimi bin Marwana Aljarjani Almughir qal yace haddasana Ammar bin Raja'in قال حدثنا عبد الله بن موسى العبسي قال حدثنا سفيان الثوري عن أبيه عن مجاهد عن ابن عباس، daga Abdullahi dan Abbas wa bin Umara da Abdullahi dan Umar wa Abi Sa'id al-Khudri da kuma Abu Sa'id al-Khudri. Qala yace salla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah da mu za ta yaumin wata rana salatul fajr, sallar asuba manzon Allah yayi da mu. Falamma faraga, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya idar da sallah, kamar yadda muke faɗa da kalmar Hausa, min salati, da annabi ya idar da sallah, a qabala biyu yayi karimi alallah, sai manzo Allah ya juyo ya kalle mu da fuskan nan tasa mai daraja a gurin Allah, fuska ce mai daraja a gurin Allah. Sai fuskanto ilan nasu zuwa ga mutane, Musa bai kenan, wa sanar da zaharahu ilal mihrab, manzo Allah ya jingina bayansa da mihraba. A lokacin ya tala'ulau wajahu nuran, fuskar manzon Allah tana walƙiyar haske, wato sha'sa'an, wato mai hasken gaske. Faƙala Umar bin al-Khattab, sai Sayyidina Umar ya ce da manzon Allah, Sayyidina Umar Allah ƙare da gare shi, ya ce ya manzon Allah, kai mamakin fuskar nan taka, la ilaha illallah, mamakin daɗin maganarka ya manzon Allah, mamakin irin gaskiyar furcinka, mamakin yadda al'umma take ƙaunarka kake ƙaunar al'ummarka. Ya ce mamakin irin cikakken hankali da Allah ya baka, kai mamaki a cikin irin kyakkyawar ɗabi'a da Allah ya baka. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlak min hawlik lam faddu min hawlik. Wato annabi alaihi salatu wassalam Allah ya tattaro masa ɗabi'u. Sayyidina Umar yake tuna masa irin waɗannan ɗabi'u. Kaga nan kirari ne, ina masu kirari ga sayyidina Rasulullahi, yau ga ranarku, yau ga damarku, yau ga me ya kamata ku gaya manzan Allah. An yi kirari a gaban manzan Allah, amma in za ka yi kirari da abin da ya fi dacewa da manzan Allah, halinsa, ɗabi'arsa. Kaga wannan ai kirari Sayyidina Umar yake wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, yana cewa mamakin kyan fuskarka, mamakin daɗin maganarka, mamakin gaskiyar zancenka, mamakin irin soyayyar da kake wa al'ummarka ya Rasulallah, mamakin irin soyayyar da al'ummarka suke ma, mamakin cikar hankalinka ya Rasulallah, mamakin kyawawan ɗabi'unka ya Rasulallah, mamakin sakin fuskarka ya Rasulallah, mamakin adam cuɗanyarka wato da mu'amularka da Ubangijinka azza wa jalla, da kuma yanda kake mu'amala da mutane ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An yi wa annabi kirari, an yi wa annabi kirari. Daga nan sai ya haya faƙalar nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzan Allah ya numfasa, ya numfasa.
La ilaha illallah.
Eh, kirari kenan. Sai manzan Allah ya ce ya Umaru, ya Umar bin Al-Khattab, ya kai Umaru, atadari man ana?
Na'am.
Shin ka san ne ko waye kuwa? Wane mutum? Eh, wato abin ba da ana sa misali ba dan ƙwaƙwalwa ta gane shi dai. Allah yana sa misali cikin Qur'ani, inna Allah la sa'i an yadrib masalan ma ba'uda tan fa ma fawqa ko.
Na'am.
Eh, shi Allah baya bari sai ya dinga buga misali ko da sauro ko abin da yake ƙasa da sauro ko abin da yake sama da sauro a halitta, ko kuma halittar da take kan sauro din ma an zo bincike.
Na'am.
Halittar da Allah ya ajiye a cikin sauro, wai duk halittar da Allah ya ajiye wa giwa akwai ta a cikin sauro. Kuma a duk halitta babu halitta da aka sa mata zuciya kala biyu sai sauro.
La ilaha illallah.
Ka san ji a bayan ce ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi ko? To sauro ne aka sa masa zuciya biyu.
Kuma duk halitta take cikin giwa da Allah ya halitta da gwaninta cikin giwa, to ya halatta a cikin sauro saboda iya halitta. Halitta sai Allah. Tabarakallahu ahsanul khaliqina. Ka sa ko wani mawaƙi da yake wani tela kirari yake masa wato kambaman zulaƙe. Eh, audun baba tela ne wane ne wai ya ɗinka wa sauro ya shara, ya ɗinka wa kwarkwata riga. Kaga ai wannan su kambaman zulaƙe ne da wani yadi za a ɗinka wa sauro riga. To abinda nake son buga misali a nan, saboda muna cikin lamarin manzo Allah, amma shi malam Bahaushe duk abu cikin kalmominsa mukan ɗauko wasu abubuwa da muka buga masa lissafi da hankalinsa ya kama. Akwai wani mashahurin mawaƙi a ƙasar Hausa da aka yi shi har yanzu ana ta magana a kansa, ana ta magana a kansa. Mashahuri ne a cikin mawaƙan Hausa a gargajiya, shine Muhammad Shata. Idan zai waƙa da ya gawurta sai an zauna an masa kirari. Baƙon garwa da garwa, baƙon kamar baƙon Chadi, Shehu baƙon Shehu Kaulaha. Eh, baƙon Shehun Kaulaha. A ce masa kirari, waye aka bashi raƙumin ruwa, waye suka tattauna da waye, sai mahadi zai tafi kai, wai mutane mu ne saba'una au sittuna, shi kuwa Shata sun sasanta da mutuwa yana nan abadan abadan har abada, amma kuma ga ya tafi, ya tafi, ba shi ba labari. To abin da nake son ka nan, wato irin wannan kirari ga jagora, in ka san abin da za ka yi masa kirari, gashi ana yi wa sayyidina Rasulullahi. Yanzu Sayyidina Umar ne yake wa manzon Allah irin wannan kirari, kai ne mai kaza, kai ne mai kaza. Can sai sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallama ya motsa ya ce, ya Umaru, ya Umar bin al-Khattab, ya kai Umar dan Khattab, a tadari man ana? Ai da saura baka san wasu abubuwan ba ai. Ka san ni kowaye kuwa? Ji sayyidina Rasulullahi. Ai ya ga Sayyidina Umar, ka san ni kowaye kuwa? Amsa kam ai ya ce a'a. Eh, sai ya ce to bari ka ji, annal ladhi istaqallahu ta'ala ismi min ismihi. Ni ne wanda Allah ya tsago sunana daga cikin sunansa. Ka ƙara da wannan. In ka faɗi wasu abubuwan to ƙara da wannan. Ni ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsago sunana daga cikin sunansa, shine wa shukka lahu min ismihi li yujillahu. Fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Ai muna karanta wannan a cikin kullum maulidi. Shi ba maulidi fa kai jama'a, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Mu fa maulidi makaranta ce ta sanin girman sayyidina Rasulullahi. Haka muka sani, shi za muke ja mutane su riƙa samun nutsuwa a gurin maulidi. Wa shukka lahu min ismihi li yujillahu. Allah wato an tsaga sunan, wato an tsago sunan manzala daga cikin sunan Allah. Ko wa shakka lahu min ismihi li yujillahu, ya tsaga sunan manzala daga sunansa saboda mai li yujillahu, saboda ya daga darajar manzan Allah. Fazul arshu mahmudun wa hadha Muhammadu. Shi Allah ma abocin al'arshi ne Muhammadu, shi kuma annabi Muhammadu Muhammadu. Kaga daga cikin Muhammadu aka samu Muhammadu. Muhammadu fi ilal hamdi min hamdi Ahmadi kenan. La ilaha illallah. Yace to ka riƙe wannan ya Umaru, mu ma mun riƙe ya Rasulullahi. Yace wato fallahu ta'ala Muhammadu, Allah shine Muhammadu, wa ana Muhammadu, ni kuma ni ne Muhammadu. Wala fakhara. Manzo Allah ya ce da Sayyidina Umar, ba na gaya ma wannan wai dan in yi alfahari ba, babban alfahari na ka kira wani Abdullahi. Shi manzan Allah shi sunansa shine Abdullahi, Muhammad Abdullahi bin Abdullahi Abu Abdullahi. Wa innahu lamma qama Abdullahi, subhanallazi asra bi abdihi. Tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi. Alhamdulillahi allazi anzala kitaba ala abdihi. Haka zaka ji abdu abdu huwal abdu haqqan wala namu abiduhu. Shine bawan Allah tsantsa, sauran bayi, sauran bayi bayin manzan Allah ne. Biyayya dole ka bi manzan Allah ko ka hallaka, ka zama kadimin annabi. Ra'aitu wa qad madda al-muhaymin zillahu yusalli ala abdin ala al-jahr wan najwa. Wannan hidima da aka ce kai a janibin manzan Allah, sai ma Allah yana son ka zaka hidimar wallahi. Sai Allah ya cike fam ɗinka ya karɓe ka, sannan zaka yi hidima, domin mai imani ne yake hidima a janibin annabi. Amma in ba imani tafi kai wani aikin can, ka tafi ka ga dama 11 na rana ma kai ta sallah, ko 11:30 kai ta sallah, ka ce muku tari yayi. Amma dai hidima ga annabi sai wanda Allah ya zaba. Sallah kam kowa zai yi, ko ta karo ta karo ba, amma hidima ga annabi sai zaɓaɓɓu, saboda salati masu imani ne suke yi. Allah ya bar mu cikin sa.
Amin.
Saboda haka ya ce ni ba dan alfahari na faɗa ba, alfahari na zan bawan Allah. Ya Umaru, ya kai Umaru, kaji fa za a ci gaba da magana ƴan uwa. Yanzu sayyidul wujud ne yake yi mana bayani. Ya Umar bin al-Khattab, a tadari man ana, ka san ni ko waye? Ana allazi Khalaqallahu azza wa jalla, ni ne wanda Allah ya halitta awwala kulli shay'in, tun kafin komai Allah ya halicci nuri, haske na kafin komai, shine khalaqallahu azza wa jalla nuri awwala kulli shay'in, wato qabla kulli shay'in, kafin komai Allah ya halicci haske na. Fasajada, wannan haske sai ya sujada, fa baqiya fi sujudihi, wannan haske ya tabbata a cikin sujadan nan shekara 700, kamar yadda dai masu bin ma Faidul Ahmadi yanzu ciki kamar aka dawo. Wa awwalu kulli shay'in sajada lillahi azza wa jalla nuri, farkon abin da ya sujada ga Allah kafin komai haske na. Maza Allah ya ce wala fakara. Ya Umaru atadari man ana? Ya Umar, ka sani ko waye? Ana allazi khalaqa Allahu al-arsha min nuri, ni ne wanda Allah ya halicci al'arshi daga haske na, kursiyi daga haske na, lauhul mahfuz daga haske na, alƙalamin kudura daga haske na, rana daga haske na, farin wata daga haske na, hasken magane daga haske na, hasken hankula daga haske na, wanda yake kawo nan halitta duk daga haske na, hasken ma'arifa da yake cikin zukatan muminai daga haske na, ba dan alfahari ba. Faidal Ahmadi sak. Ya Umaru, ya kai Umaru, a tadari man ana? Shin ka san ni kowa? Ana allazi khalaqa Allahu al-arsha, shine wani ne wanda Allah da ya halicci al'arshi, falam yaskun itrabu, al'arshi tana ta girgiza hatta kataba ismi ma'asmihi, sai da ya rubuta sunana da nasa a haɗe, sai al'arshi ta tsaya cak. Ai kaga Annabi Adamu lokacin da yayi tarko aula ɗin nan, ai kaga tawassuli da sunan manzon Allah. Haka Allah ya tambaye shi, ka yi tawassuli da sunan Muhammad? Ya ce ai na ga sunanka da nasa haɗa, babu wanda za ka haɗe sunanka da nasa ko sai wanda ka fi so. Abin da aka rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah shine a jikin al'arshi. Fa sakana al'arshi, al'arshi sai ta nutsu. Wa zalika qabala an yakhluqa al-khalqa, wannan kafin fa ya halicci halitta da shekara 700,000. Yace ba dan alfahari nake gaya ma wannan ba. Ya Umaru, ka san ni ko waye? Ni ne wanda Allah ya sanar da mala'iku sunana tun kafin wato an bata musu Annabi Adamu da shekara 12,000. Saboda haka aka sa wannan rana ta sunan ambatona da ya gaban mala'iku don ya sanar da su, ya shaida musu matsayina, sunanta ranar Arafa. Ita ce Arafa ɗin ta hakika. Ita ce ranar Arafa ta hakika, ranar da Allah ya tattara mala'iku ya sanar da su darajata da matsayina don su gane matsayina. Na faɗi wannan ba don alfahari ba. Ya Umaru, ka san ni ko waye? Ni ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci, wato ya halicci Annabi Adamu da zuri'arsa a bisa harafin, wato a bisa harafin sunana ya halicce su, a bisa tsarin harafin sunana. Wato kar zayyana al-insana khalqan misalu ɗin nan, kan mutum mimun, hannunsa haƙun, cikinsa mimun, kafarsa dalu, Muhammadu kenan. Shine abin da ya kawo ana. An gane ko?
Na'am.
Ya ce ba dan alfahari ba. Ya Umaru, ka san ni ko waye? Ni ne wanda Ruhul Qudus, mala'ika Jibrilu, mala'ika Jibrilu Allah ya kirawo shi ya sanar da shi matsayina, kuma Allah ya umarci mala'iku gaba ɗaya su yi sujada ga Annabi Adamu saboda matsayin sirrina da yake tsatsansa. Sai mala'iku suka yi sujada, sauran dabbobi sai suka rankwafa suka kife, kamar irin su tumaki, su shanu, duk suke tafiya a rankwafe saboda kallon wannan haske, saboda kallon wannan haske na wani jikin Annabi Adamu lokacin da nake tsatsansa. Ya Umaru, ka san ni ko waye? Ni ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi tuban Annabi Adamu, ya yi masa gafara daga tarko aulansa saboda ya yi tawassuli da sunana, kamar yadda karatu ya gabata. Domin Annabi Adamu ce Allahumma inni as'aluka bima ja'a bihi Muhammadu. Allah, na yi tawassuli, ina roƙonka da darajar abin da Annabi Muhammadu ya zo da shi. Sai Allah yake tambayar Annabi Adamu, ta ina ka san kimar sunan Annabi Muhammadu? Ya ce saboda na ga sunanka da sunansa a jikin maƙyangyamar al'arshi. Kuma ni ne wanda saboda dalili na ne aka sanar da Annabi Adamu waɗannan sunaye wanda ya sanar da mala'iku. Na gaya ma wannan ba dan alfahari ba. Wannan dai yan uwa, kamar yadda muke ta faɗa, ai mun sha karanta shi a cikin Faidal Ahmadi, sai dai wani ƙari daban. Sai dai wani ƙari daban. Ni ne wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya tattaro halitta gaba ɗaya daga tsatson ma Annabi Adamu ɗin aka tattara halitta, Allah ya ce alastu bi rabbikum, ba ni ne ubangijinku ba? Halittu suka yi shiru. Ni ne taraf na ce bala anta rabbuna, kai ne ubangijinmu. Sannan sauran annabawa, sannan sauran manzanni, sannan sauran ulul azami, sannan sauran manzanni, sannan sauran annabawa, sannan sauran halitta suka amsa haka. Wannan shine dai abin da ya kawo anan na wannan aya, shine wato an sidikihim, zai tambayi masu gaskiya daga gaskiyarsu, fi tabligi risalati tabkita lil kafirina, saboda ya kursa kafirai, kamar yadda muka yi bayani cewa a fagen kiyama dai al'umma manzan Allah su za su yi shaida ga sauran al'ummatai. Wa adda lil kafirina minhum azaban alima. Allah ya tanaji kafirai, Allah ya tanadar wa kafirai daga cikin wanda suka kafirce wa sauran annabawa azaba mai zafi. To yan uwa, waɗannan su ne a takaice inda za mu tattauna a yau insha Allah a cikin wannan tafsiri na Maulana Shehul Islam fi Riyadut Tafsiri. Fatanmu wannan halitta shaksiya wadda Allah bai yi irin ta ba kuma ba zai ba, tare da samun imani da sallama mata, shine manzon Allah. Allah ya ba mu sallama manzon Allah.
Amin.
Ya shagaltar da mu da ƙauna annabi, da yi musu salati da tasalimi da yabo da kirari. Allah ya bar mu cikin soyayyarsa da soyayyar duk abin da yake so. Kuma Allah ya bar mu cikin yan tijaniya na gaskiya ba na da'awa ba, ya bar mu yan faida na gaskiya ba na da'awa ba. Allah ya saka Maulana Shehu Ibrahim da alkhairi. Masu neman ƙarin bayani sa taɓa mu akan lambar waya 070 36 23 27 21. Duk da yake karatun da aka yi jiya da muka zo buga misali cewar ana bugawa mutane matasa, ana ɗaukan hankalinsu da ana auna musu girman annabi da hankali, shi ko annabi ya wuce hankali sai dai imani. Abinda muka kawo jiya ya rikita masu lissafi, musamman a ɓangaren gado, da muka ce uban uwa baya gado. Wannan abu mutane da yawa suka yi ta waya, wasu ta murya ta WhatsApp. Na ce ai shi ilimin rabon gado yana cikin ilimin fiqh, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama zaman ya ce a ƙarshen zamani yana daga cikin ilimin da za a fara ɗaukewa, yana daga cikin ilimin da za a fara ɗaukewa, wato ilimin rabon gado shi za a fara ɗaukewa. Kuma Allah ya sani ba wani abu muka sani da yawa a ciki ba. To amma dai da yake karatun zaure ne aka yi, su malaman zaure in dai ka karanci tun daga Izziya za ka fara cin karo da rabon gado tun daga littafin Izziya. Tun da munan a salabas ɗinmu na ƙasar Hausa, in mutum ya zo karatun zaure farko kawa'idi za a fara bashi, sannan ahalari, sannan irin su Ishmawi ko sannan irin su Qurtubi, manzumatul Qurtubi, sannan irin su Ibnu Rushd ko Ibnu Ashir ko irin Aqrabu ko irin su Askari da sauransu, irin su Risala. To tun daga ainihin Izziya aya ka fara magana rabon gado. To magana gaskiya a takaice dai mai sauraron mu, uban uwa baya gado. Eh, uban uwa baya gado. Bari mu takaita muku formular a takaice. Idan aka samu wani yaro ya mutu, wani yaro ya mutu, to yaron ya zama na ubansa ya mutu, uwarsa ta mutu, ba shi da kowa sai kakanninsa na wajen uwa. Duk duniya kowa nasa ya mutu, ba shi da kowa sai kakanninsa na wajen uwa, da uwar uwarsa da uban uwarsa. Kaga mata da miji ne can, mata da miji ne. Kaddara wani mutum ne da ake kiransa Abdullahi ya auri Aisha, sunan kakannina ne, garan taɓa su.
Na'am.
Ko kuwa Abdullahi da Aisha ne suka yi auren saurayi da budurwa. To amma suka haifi wata mace, suka haifi wata ƴa, suka haifi wata ƴa. To wannan ƴar sai ta je ta haifi wani yaro.
Na'am.
To ita wannan ƴar da suka haifa din da ta haifi wancan yaron, ita ta riga ta mutu. Yanzu a duniya a dangin gado daga wancan jika sai wannan kakanninsa na wajen uwa, mata da miji kakanninsa.
Na'am.
To da ya bar dukiya, idan an zo rabon gado, waccan kaka tasa uwar uwarsa, ita shari'a za ta ba gado.
Na'am. Na'am.
Shi uban uwarsa ya ce ina nawa, a ce Allah bai baka ba. Kaga sai yana da imani.
Gaskiya.
Wataƙila ce wani Allah, a ce Allah da wanda ka sani mai alif lallan hakuri. Ya ga kaman wayo za a yi masa. Ba shi da gado. Amma da a ce uwar yaron tana nan, to tunda uwar yaro tana nan, ai ta za ta yi gado. To idan ta yi gado in ta mutu, to kaga waccan kakannin yaron, kaga uwar iyayen wannan uwar yaron kenan, za su gaji yarsu.
Amma je a nan uban uwa baya gado kamar yadda ɗan ya baya gado. Haka yake, haka yake, ba wani magana ce ta wani akawalai ba an ga wata mala. Eh, wannan shine a takaici. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ugulika wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqi bil haqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.